A ƙoƙarin da take yi na samar da sauƙi ga al'umma, musamman a yanayin matsin tattalin arzikin da ake fuskanta, haɗi da hauhawar farashin kayan masarufi, gwamnatin jihar Zamfara ta ma'aikatar kasuwanci da masana'antu haɗi da yawon buɗe ido ta gudanar da wani zama da ƙungiyar masu gidajen biredi ta ƙasa reshen wannan jihar dangane da buƙatar da ke akwai na rage farashin biredi, lura da saukar farashin fulawa da ake samu a kasuwa. Taron, wanda aka gudanar a asirce, ya dai baiwa dukkanin ɓangarorin guda biyu tattauna abubuwa daban-daban da suka ƙunshi yin biredi. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu haɗi da yawon buɗe ido, Abdulrahman Muhammad Tumbido, wanda ya yi wa manema labarai bayani dangane da abin da suka tattauna a yayin zaman, ya ce sun cimma matsayin rage farashin biredin.
Sun ba mu tabbacin insha Allah daga gobe 1 ga watan Ramadan za su rage kuɗin burodi. Amma cikin bayanan da muka samu cewa ba nan gizo ka saƙa ba. Su ko sun rage kuɗin burodi, waɗanda ka sayar da burodin su ne ka tsawwala ma mutane wurin sayar da burodi.
Abdulrahman Tumbido daga nan sai ya kira ga dukkanin rukunin 'yan kasuwa da su sauke farashin kayayyakinsu, musamman waɗanda suka sau da sauƙi.
Allahu, wannan kamar yadda ce maka, wannan so mun taɓi ne, za mu bi kadin kowane irin commodity da ake saidawa, mu tabbatar menene farashin shi, menene ya kamata a saida. Idan muka samu tsawwala ma mutane kuma, za mu amfani da ƙarfin gwamnati insha Allah mu musu diren mikiya har sai mu tabbatar da sun wa al'umma sauƙi.
A nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Yusuf Usman, ya alaƙanta jinkirin da aka samu na rage farashin biredi ga tsadar sauran kayayyaki.
Tun daga gobe za mu kira dukkan ƙungiyoyin waɗanda muke ainihin hulɗa da su, waɗanda suke sai da biredi, kuma za mu tattauna yadda za mu tsara abin domin mu tabbatar da cewa sauƙin nan idan ya tashi daga gidan biredi, to zai isa ga ainihin consumer wanda yake amfani da abu.
Da wannan ci gaban, ana sa ran raguwar farashin sauran kayan masarufi a hankali a kasuwa. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.